An tambayi manzo Allah, ayyul islamu afdal? Wai duk a musulunci mai Allah ya fi so? Sai shi tu'imu ta'ama, kai dai kai ta ba da abinci, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ba abin da yake fusata Allah irin rashin taimakawa marasa ƙarfi, ko ba abin da ake samun shiga a gurin Allah irin taimakawa mara ƙarfi. Domin kaga duk inda Allah ya fushi ya kai mutum wuta, a cikin laifinsa sai ya haɗa da baya taimakon talaka. Khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Sai muka ce Allah me yayi wannan ɗauri haka, me yayi? Sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Mai laifinsa na biyu, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yan wuta an tambaye su, ma salakakum fi saqar? Bari ku ji laifinsu. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Me laifinku na shiga wuta? Suka ce to ga laifinmu dai daga ciki, ba ma ciyar da talakawa. Ra'aita allazi yukadhibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin wa la tahadduna ala ta'amil miskin. Dinda Allah zai ba da kuɗi, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli walizil qurba wal yatama wal masakin. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walizil qurba wal yatama wal masakin. Ko ina sai Allah ya shigo da wannan. Kul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Laysa albirra an tuwallu wujuha walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. Falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za mu qaraba aw miskinan za mu Taraba. Saboda haka Allah ya saka Alhaji Dangote da alkhairi, ya ƙara bunƙasa kamfaninsa, abubuwa da yake fuskanta Allah ta'ala ya shiga lamarinsa, yadda yake ta taimaka jama'a da dukiyarsa, da ba su aikin yi, da taimaka musu da abinci, da taimaka musu, Allah ya bunƙasa ayyukansa na kamfaninsa da sauran waɗanda suke ba shi tallafi wajen wannan aiki.